Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce goyon bayansa ga tiketin Muslim Muslim a 2023 ba na addini ba ne, dabara ce ta siyasa kawai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi magana kan goyon bayansa ga tiketin Muslim Muslim na jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Legit ta gano cewa Nasir El Rufa'i ya yi magana ne bayan an tambaye shi shirin haka a siyasar Najeriya. El Rufa'i ya bayyana hakan ne a cikin shirin Channel Television, inda ya ce tsarin tiketin ya nuna wariya ga addini ko wata kabila. Inda ya ce tsarin tiketin ba ya nuna wariya addini ko wata kabila ba. A yayin tattaunawarsa, El Rufa'i ya jaddada cewa tiketin Muslim Muslim na APC wata dabarar siyasa ce da aka tsara domin tabbatar da nasara a zaɓen 2023. Ya ce dabarar siyasa ce, manufarta ita ce a ci zaɓe, ba ta da alaka da addini lokacin da ake fafatawa. El Rufa'i ya kare da cewa irin wannan tunani ya taimaka masa a Kaduna, inda ya taɓa yin tiketin Muslim Muslim ba tare da wani addini ya samu ƙawanya ba. Tsohon gwamnan ya ba da misali da irin kwarewar da ya samu a Kaduna. A cewarsa, a lokacin da na zaɓi mataimakiya musulma, babu wani Kiristan aka tauyewa haƙƙi ko aka hana shi wakilci. Ya ce, na yi tikin Muslim Muslim a Kaduna, ina so a nuna min Kiristan ɗaya da aka tauye saboda wannan tsari. Shugaba da ke son nasara dole ya zaɓi mutane daga ɓangarori daban-daban. Ya kara da cewa ba shugaban da yake so ya samu nasara da zai takaita ga addini ɗaya ko kabila a lokacin da yake mulki. Tiketin Muslim Muslim a APC ya ƙunshi Bola Ahmed Tinubu daga kudu maso yamma da kuma Kashim Shettima daga arewa maso gabas, dukkaninsu musulmai ne. Wannan ya janyo cece-kuce a lokacin yaƙin neman zaɓe, inda wasu ke ganin zai haifar da wariya ga Kiristoci. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.